Je inda jinjirin zai mutu, ƙasar da za a binne shi zai ɗebo. Idan ya ɗebo wannan, fa ya akhudhu min turabil makanin lazi yudfanu fihi. Yaron zai girma, in ya girma zai mutu, ga garin da za a binne shi, ga gurin da za a binne shi, ƙasar wannan gurin mala'ika sai ya ɗebo ta. Idan ya ɗebo ta, fa yadharuhu ala nutfa, sai ya baɗa ma wannan maniyyi ɗin. Idan ya baɗa mishi, fa yukhlaqu min turabi, kaga kenan za a halicci wannan maniyyi daga wannan turbaya, wa minan nutfati, da kuma wannan maniyyi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Ai ba annabi Adam kadai ba ne. Fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin. Wannan kaga ya dace da ayar Alqur'ani, kuma fasara ce ta tabi'ai waɗanda suka fi mu sanin Alqur'ani. To shine lokacin da Ata bin Abi Rabah ya karanta wannan, sai ya ce, to ayin ka dubi suratu Taha, Allah ya yi magana aya ta 55, yake cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasar muka halicce ku, a ƙasar za mu mai da ku, kuma daga ƙasar za mu sake halittan ku a wani karo. Kaga kenan ɗan adam gaba ɗaya farkon halittarsa ƙasa, makomarsa ƙasa, inda zai sake fitowa kuma ƙasa. Wannan ka'ida ce. To idan ka komo ga hadisai, an samu hadisai daban-daban daga manzon Allah. An samu hadisai waɗanda suke ƙarfafa wannan fahimta akan cewar duk wani ɗan adam ana halittarsa tare da ƙasar kabarinsa. Ana halittar mutum tare da ƙasar kabarinsa. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce marran nabiyyu bi jinazatin inda qabrin. Akwai ranar da manzon Allah ya taho wucewa, sai ga ya taras ana jana'iza, ya taras ana jana'iza a kusa da wani kabari, wato ana sallah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, kabru man haza? Kabarin waye wannan? Sai aka ce, fulanun alhabashiyu ya Rasulallah. Wane kenan? Ba a kira sunan shi a hadisin ba, amma an gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulallah, kabarin wane, mutumin Ethiopia ɗin nan, mutumin Habasha. Sai manzon Allah ya ce, la ilaha illallah, la ilaha illallah, siqa min ardihi wa sama'ihi ila turbatihi allati minha khuliqa. Manzon Allah ya ce Allah ya kaɗo shi, Allah ya kaɗo shi daga ƙasarsa, daga saman shi, wato ga asalin ƙasar da mutum yake, mutumin Ethiopia, mutumin Habasha. Mutum ne yana Habasha, sai ya baro Habasha ya taho Madina. Kaga ya bar ƙasar shi, ya bar saman shi, ya taho wata ƙasa, wata sama. Me ya kawo shi? Sai manzon Allah ya ce ya ka ƙasar da aka halicce shi da ita ya biyo. Manzon Allah ya ce ila turbatihi allati minha khuliqa, ya biyo ƙasar da aka halicce shi da ita. Saboda haka ya baro Ethiopia saboda asali ƙasar da aka halicce shi a Madina take. Saboda haka bai mutu ba sai da ya taho Madina, Allah ya karɓi ransa. Wannan hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 396. Hakanan al-Imam al-Ajurri ya kawo shi a Kitabu Shari'a, hadisi na 1850.